Kai, mai sadaka ko wuta ya shiga bai ƙonewa. Bai ƙonewa. Ai cikin kabari babu abin da zaka farin ciki da shi irin dukiyar da ka ɗiba ka ciyar. Ita ce abin da zai fi farin ciki gare ka. Ko garwashin wuta aka ɗauko daga jahannama aka kawo cikin kabarinka, in dai kana ciyarwa, wallahi hucewa zai yi. Wannan fushin na Ubangiji, zafin wuta, babu abin da ke huce shi irin sadaka. Kai, mai sadaka ko wuta ya shiga bai ƙonewa. Bai ƙonewa. Za a sa shi ya yi bacci cikin wuta, a cire ran sai a aji. Kawai jikin ya yi ta babbaka, ya ta babbaka, amma bai jin zafi. Shi ma ta hillatul aiman ne, ya yi wani aiki da Allah ya ce sai na sa ka wutawa ne. Amma yanayin kiyama sai Allah ce to bari in dai ɗebe rantsuwan nan da newa ne. Sai a ɗebe rai ne a aje gefe, sai a sa jikin cikin wuta kaman kasa dutse, bai san ma an yi ba. Sai a fitar da shi a je a wanke shi, sannan a mayar da ran. In ka tambaye shi ka ce ya wuta take ce, wallahi ban taɓa sani ba. Shi yasa ko iyayenku da suka bar duniya ku ke musu sadaka. Idan kuka kare ba su da masu yi musu sadaka. Ku yi musu, ku yi musu. In ma suna cikin wani trouble, suna cikin matsala cikin kabari, wallahi wannan sadakan za ta fitar da su cikin matsala. ‘Yan azaba ake musu, akwai mala'ikin da ake sa yana dukansu. Gari na wayewa su gabe zo ya doke su ba, lafiya ce, ai sadaka iyayenka ce ta cece ka daga wannan duka. To wutar da nake cikin ta fa ce, ai sadaka ta hura wannan wutar. To ashe wanda ya bar sadaka ya halaka kai ne ko bai halaka kai ne ba? To shine Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. To amma malamai suka ce wannan yana daga cikin ma'anoni na wannan ayar.